بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A kamar kullum muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Har yanzu dai muna nan a ƙarƙashin maudu'i mai magana akan zagi a mahanga ta musulunci, inda malam ya shiga cikin wato bahasi sosai, inda kuma yake magana akan wato abin da ya shafi mawƙifin Mu'awiya akan wato khalifa na uku kenan. Da fatan masu kallon namu masu girma za su kasance tare da mu a cikin shirin har zuwa ƙarshen zama din. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah Malam Jamilu.
To alhamdulillah, akramakallah, kusan da yau za a tattauna mana ne akan abin da shafi mawƙifin ainihin Mu'awiya bin Abu Sufyan akan khalifa na uku, wato Usman bin Affan kenan.
Na'am.
Da dai yana da alaƙa ne da ainihin bahasinmu da ke da magana akan wato zagi a mahanga ta musulunci, domin al'ummar musulmi gaba ɗaya su fahimci ya waɗannan bayan Allah ɗin suka rayu, waɗannan mutanen da suka samu kansu a zamanin annabi suka kasance a matsayin waɗanda suka wato zama sahabbai da sahabbansa, to su ya suka rayu, ya yanayin rayu mu'amalarsu ta kasance.
Na'am.
Sannan kuma sai mu gani shin abin nan da ake ta ƙoƙarin wato dole sai an wato danƙarawa ko an liƙawa ainihin mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam na cewa suna zagin sahabbai, shin yaya yake tsakanin abin da shi yake faruwa ko ya faru tsakanin su sahabban a tsakanin su ya su ya su da kuma wannan kashin kajin da ake liƙawa mabiya Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبو القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum dai godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, a wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawunanmu game da abin da ya shafi shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala har kullum da ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
A cikin wannan shiri muna gabatar da maudu'u ne akan abin da ya shafi zagi a mahangar a musulunci. Wannan maudu'u yana da dogon zango, kasantuwar maudu'u ne wanda yake alal aƙalli za mu iya cewa yana da hassasiya, wato maudu'u ne wanda yake kusan ma za mu iya cewa ya cancanta da a bashi haƙƙinsa, ya cancanta. Dalili, saboda akan wannan maudu'u ɗin ne ake mana misali tuhumance tuhumance waɗanda suke ba su da kan gado. An lura ko? Kusan ma in ana son ya zamana wato a hana mutum kada ya fahimci haƙiƙanin menene makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, to sai a ɗauko wannan maudu'u a yi mishi bayani, a ce ai mutane ne masu zagin sahabbai, wal iyaz billah. To Malam Jamilu, kafin da ɗan so in shiga cikin shi wannan maudu'u ɗin, kasantuwar yau muna 1 ga watan Rajab, wanda wato wata ne wanda yake mai tarin mahimmancin gaske, zan so in taya ɗaukacin al'ummar musulmi, ko ba komai kuma a irin wannan rana ɗin ce aka wato haifi al'imam Baqir alaihi salam, ɗaya daga cikin wato limamai na shirya, Bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda aka fi sani da wato Muhammad bin Ali. So a irin wannan rana ɗin ce aka haife sa, 1 ga watan wato Rajab. Gashi cikin wato gashi haihuwa, kuma gashi mun shigo cikin watan Rajab.
Haka yake.
So kaga kenan nurun ala nurin.
Tabbas.
Wal alai zamanto na faɗa mana hadisi kwara ɗaya daga shi wato al-Imam Baqir alaihi salam, saboda wato neman tabarruki da wannan rana ta haihuwan shi wannan wato wanda yake a kogin ilimi na gidan annabta.
Haka yake.
Al'imam Bakir alaihi salam yana cewa da Salamata ɗan Kuhail da kuma wato Alhakam ɗan Utaiba, yana cewa: sharriqa wa garriba fala tajidani ilman sahihan illa shay'an kharaja min indina ahlal bait. Wannan ruwaya daga al'imam Muhammad bin Ali al-Baqir alaihi salam take a cikin littafi na wato Alkafi, juz'i na farko, shafi na 364.
Allahu akbar.
Al'imam Bakir alaihi salam yana cewa da Salama ɗan Kuhail da kuma shi Alhakam: sharriqa, in kuna so ku yi gabas, wa garriba, ku yi yamma, fala tajidan maza tajidani. A cikin wata kira ɗin inda cewa falan yake cewa, amma da kasantar ya kawo fala sai kawo tajidani ɗin. Amma can inda yake cewa a cikin wata ɗin falan tajida, an lura ko mi ilman, wani irin ilimi kuma sahihan, an lura ko, illa shay'an kharaja min indina ahlal bait. In kuna so ku yi gabas, ku yi gabas. In kuna so ku yi yamma, yalla ku yi yamma. Karewa da ƙarshen cewa duk inda kuke so ku tafi, ku tafi, amma dai ku san da sanin cewa ba za ku taɓa samun ilimi ba ingantacce. Da ya ce ilimi sai da ya kawo ƙaidi wanda ke al-ihtirazi.
Ya kawo ƙaidi.
Ilimi ingantacce, face wannan ilimin da kuka gani ingantaccen nan, ko da kau komin kankantansa, to daga gare mu ne.
Allahu akbar.
In dai ilimi ne sahihi ingantacce kuka samu a cikin wato duniyar nan, to daga gare mu ne mu Ahlul Bait alaihi salam, in ji al-Imam Baqir alaihi salam. Wannan kina cewa wato Ahlul Bait alaihi salam, hani allakum, hani allakum ayyuha shi'a, hani allakum, wato me ake cewa madalla da me ake cewa muna muku wato barka da samun mutum ya samu kansa daga cikin waɗanda suke kan wilaya ta Ali alaihi salam da 'ya'yansa alaihi salam ajma'in. Ba abin wato me ake cewa ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba mutum ya samu kansa akan tafarki na Ahlul Bait alaihi salam. Wannan Wasicin annabi, wato wannan ba ƙaramin alfahari ba ne ba mutum musulmi ya samu kansa akan wannan tafarki din, ba bisa haɗari ba ne ba, tawfiƙi ne, tawfiƙi ne wanda yake ilahi, gamdatakar ne na Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mutum wato dacewa ya zamana ya samu kansa akan tafarki na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Wasicin annabi.
Wannan tawfiƙi ne, dacewa ce ba karama ba. Shi yasa har kullum in an gama mun zauna akan wannan teburi din na tunasar da kawunan mu, so hadafin mu shine yan uwanmu musulmi, in an ce wannan mutum musulmi ne, burin mu har kullum ya zamana ya fahimci ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ya zamana ya bi wannan makaranta din, saboda ko ba komai ya bi wasiyanci na Manzo Muhammad dan Abdullah akan cewa ku yi riko da Alqur'ani da kuma Ahlul Bait alaihi salam.
Shakka babu.
Kuma mun san cewa duka wanda ya riko da wannan makaranta din, to bi aunihi ta'ala, matuƙar dai yayi mi matuƙar yayi aiki da sharuɗan da ke ga ita wannan makaranta din, so zai samu kashi daga cikin wato wanda suke wato gobe kiyama Masu rabauta, babban rabo.
Masu rabauta.
An lura ko? To shi yasa har kullum muke son ya habbaza kai can ina ma dai al'ummar musulmi su fahimci roman ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Ina ma a ce sun fahimci wato yanda ita wannan makaranta take, da babu ko shakka sai mutum ya ce eh lallai yana ma Allah ta'ala godiya da ya mutu, me ake cewa?
Ko ya rayu tashin farko tukun.
Da ya rayu kafin ya mutu ya samu kansa wato daga cikin mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Saboda ko ba komai su ne manzo Allah ya ce abi a huta da duka wata fitina. In ana son kada a bata, to su ake bi. In an bi su za a rabauta.
In an bi su a zauna lafiya, in an bi su an bi manzan Allah.
Za a iska annabi zuwa ga tafki.
Ba kuma wani musulmi da yake rai cewa shi yanzu musulmi ne a doron duniya wanda kuma yake da alfahari cewa shugabansa a matsayin wanda yake jagoransa, wanda ya kama shi sako daga Allah subhanahu wa ta'ala, shine wato Muhammad Rasulullah. To duk wani musulmin da yake wannan raya cewa shi dan al'ummar manzan Allah ne, to zai so a ce yana bin wasici na Manzo Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Shi yasa hani'an lakum ga duk ma wanda ya samu kansa daga wato cikin mutanen da suke bin tafarki na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Malam Jamilu, wannan kenan. Albarkacin wato wannan rana ta haihuwa na Al'imam Bakir mu kawo ita wannan ruwaya din.
Wannan rana.
Fatan mu shine Allah ta'ala shi azarta mu da ziyaransa a nan gidan duniya da kuma cetonsa a gobe kiyama.
Amin.
Sai mu koma akan wato ainihin bahasinmu da muke akai cewa wato mawqif ko matsayar Muawiya akan Usman bin Affan ko kuma game da sha'anin halifa na uku shine wato Usman bin Affan. Idan ba a manta ba, a zaman da ya gabata mun fara yi mana bayanai akan wato matsayar shi ainihin ma Muawiya game da sauran abin da ya shafi wato kifa aqul, wato maganganu ko kuma zantutuka, bari in ce sun fi ladabi, zantutukan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Mun ga mawkifinsa, mun ga matsayarsa, yadda bai yi amfani da wato zantutuka masu albarka na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yadda bai yi aiki da su ba, yadda ya fatali da me da wato zantutuka na Manzo Muhammad Abdullah, shi Mu'awiya kenan dan Abu Sufyan. So kaga kenan wanda bai aiki da zantutukan manzan Allah ba, ya ma ce ya take ne. An lura ko? So kaga kenan duka wani wanda yake koma bayan manzan Allah, ba na tsammanin cewa zai ga kimansa.
Subhanallah, subhanallah.
An lura ko? Sannan ya zo yana taɓa al'imamu Ali alayhi salam. So wanda yake manzan Allah ya ce wannan shine nafsu ɗina, manzan Allah ya ce wanda ya zage Ali ya zage ni. To sai aka samu wani mutum yana zagin al'imamu Ali alaihi salam. So kaga kenan yanzu mutumin da yake bai ihtiram, bai girmama maganar manzan Allah ba, bai bi wasicin manzan Allah ba, bal ma ya yaƙi wasiyin manzan Allah zahiri da batini. So kaga kenan koma bayan wani kuma wannan sai mi ba ruwansa, zai iya yin da abin da ya ga dama.
Haka yake.
Na'am, dalilin da ta samu kawo irin muke kawo shi wannan ainihin wannan bayanin cewa mawqifin wato Muawiya akan shi ainihin Usman bin Affan, don mu tabbatar da duniya cewa a lokacin da Muawiya ya fito a fili da nufin cewa wai yana neman fansar jinin Usman bin Affan a wurin al'imam Ali, da shi da waɗansu sahabbai da kuma uwar muminai, ya jagorance su akan cewa zai yaƙi al'imam Ali saboda neman jinin fansa na shi wato Usman bin Affan. To muna so mu tabbatar cewa wannan abin ba gaskiya ba ne ba, da sisa ce. Wannan abin shiri ne, wannan abin siyasa ce. Hallura ko wannan ne muke so mu tabbatar, shi yasa muke ta ƙoƙarin mu fito da wato matsayar tasa akan shi ainihin Usman bin Affan.
Haka yake.
Malam Jamilu. Na'am, zaman da ya gabata ina cikin karanta mana wani bayani ne wanda na ɗauko shi a cikin littafi na Albala Zuri Ansabul Ashraf. Idan ana iya tunawa, so na kawo masdari kuma na karanta mana a lokacin nan, kuka ce lokaci ya mana a gurguje, amma akwai sauran bayanin da yake sauran kaɗan in kai ƙarshe, to sai zama to kuma ba mu samu damar wannan a karanta wannan ƙarshe ɗin ba, wanda kuma lazim ne zamana na karanta an gani abin da wato ke cikin shi wannan littafi, duk da mun karanta wato abin da yake mafi yawa a ciki akai.
An kammala.
So amma babu laifi ya zamana mun karanta mana abin da yake tun daga farko har zuwa ƙarshe ne insha Allahul azim. Ban sani ba ko ana iya haskaka mana?
Yana da kyau sosai. Ta yiwu ya zama wani ma wannan ne kallon shi na farko a cikin
Jazakumullahu khaira. Ana iya haska mana shi wannan littafi na Jumalun min Ansabil Ashraf. Wannan mutumin da nake kawo wato bayanansa ko kuma abin da ke cikin littafinsa, wala Allah a samu wani ya yi ishkali daga cikin su 'yan uwanmu a Ahlus sunna ya ce da mu, ban sani ba ko ana gani ko an haska mana?
Ha, ba a samu damar haska shi ba, kamar abin ya ɗan goce haka.
To labas insha Allah. To in abin ya dawo normal insha Allah sai a haska mana.
Mai littafin nan na wato Ahmad bin Yahya ɗin nan.
Kuma kamar suna cewa rubutun ya yi gefe guda ne ko ƙila ko za ka ɗan gyara shi.
To la ba'as insha Allah. To bari mu gani ko daga wajena ne kenan.
Ba tare da an yi zooming ba, a bar shi kawai.
Ok, to na'am.
Mm.
To ban sani ko ya bayyana. So
To sai an ɗan ƙara dai saitawa kaɗan.
na'am.
Ɗan buɗa shi kaɗan.
Na'am.
To alhamdulillah, ana iya, ina ganin za a iya haska shi.
To la ba'as insha Allah.
Mm.
Yana cewa jumalun min ansabil ashraf na wato Ahmad dan Yahaya dan Jabir dan Dawud al-Baladhuri, wanda ya wafata a shekara ta 279.
Mhm. Mm.
Suhail ya yi ta haƙiƙinsa a bugu na farko, shafi na ɗari na dubu, afwan, bugu na farko wanda aka buga a shekara ta 1417 na hijira.
Mm.
Cikin juz'i na biyu ya fara bayanin sa ne tun daga ɗari biyu bakwai to har zai kai har da takwas ma.
Da 87 kenan. Mhm.
Eh na'am. Sannan a cikin wannan juz'i ɗin da na biyu, wala Allah ina kawo mana wannan, zan ƙara dawowa baya a cikin shafin 283 a cikin da shi juz'in na biyu a shafi na 283, shi ma zan yi amfani da shi saboda abin da ya kawo a can ya yi kama da abin da zan karanta a nan, zan yi zama tuna yi ta'ayidi akan abin da ya faɗa a kai.
Mhm. Mm.
Ina so in ce shi mai wannan littafi ɗin, wala Allah wani ya mana iskali shi, to ai kuna ta kawo mana wannan littafi ɗin, shi kaɗai ne gare ku? Ko kuma wani zai iya wani iskali ɗin.
Eh. Haka ne.
Muka ce a ba shi kaɗai ba ne ba, muna da wato littattafai masu yawan gaske. Sannan shi umda ne, ban san me zan cewa umda ba, wato madugu ne.
Mm. Uwa ce ba da mama.
Ban ahsantum, wato yana ɗaya daga cikin masadirin manya mai wanda suke kusa, wato mai wanda suke da ɗaɗɗu.
Mm.
Kuma za mu kawo tarjamansa wala Allah ko a wannan zaman ko kuma a wani zama ɗin na gaba, wanda inda ku manya-manyan malamai na 'yan uwan ahli sunna suka faɗi waye shi.
Waye Albalazuri?
Ahsantum, waye mai wannan littafi ɗin, ku gani da kanku. To kuma dogaran mu da tarjamansu shi ya ba mu wato ƙarfin gwiwa mu dinga wato dogaro da abin da yake faɗa a cikin littafinsa. Sannan kuma sai ya zamana karɓaɓɓe ne, jazakumullahu khairan, sun mai yabo masha Allah.
Wato karɓaɓɓe ne, malami ne karɓaɓɓe a wajen. Mm.
To mu bisa wannan yabon da suka yi masa su ƴan uwan mu Ahlus sunna, tunda littafin su ne sun yabi malami din sosan gasken gaske, to wane ba mu damar mu kuma mu dinga wato kawo abin da ke cikinsa saboda ingantacce ne kamar yadda su suka yabe sa akai.
Mm.
Lura ko muka ce kuma wannan ba shi kaɗai ba ne ba, akwai sauran kutubu nasu kuma waɗanda suke in mun faɗa su ma sanannun littattafai ne. To duk sukan kawo mana irin waɗannan ƙadaya ɗin waɗanda suka gudana a cikin tarihi na musulunci.
Haka.
Na'am, bayan na faɗi juz'i na biyu na ce shafi na 287 har zuwa 288, a nan ya kawo mana wato bayanai wanda na karanta su a wancan sati ɗin, amma kamar yadda nake cewa babu laifi zamana na ƙara kawo mana su a wannan zama ɗin.
Mhm.
Ban sani ba yanzu ko ya bayyana ko kuma Allahu alim, ban sani ba. Yana cewa thumma qadima ala Muawiya ta man, mun faɗa a baya Amru bin al-As a wancan sati da ya gabata mun faɗa, shi ne ya zo ma Muawiya ɗin.
Mm. Haka yake.
Thumma qadima ala Muawiyata fa dhakarahu madha amrahu fa qala amma Aliyu fala tusawwi al-arabu bainaka wa bainahu fi shay'in min al-ashiya wa inna lahu fil harbi lahadhan ma huwa li ahadin min Quraish.
Mm.
Qala sadaqta wa innama nuqatiluhu ala ma fi aydina wa nulzimuhu dama Uthman. Faqala Amru wa inna ahaqqa an-nasi alla yazkura Uthman la ana wa anta.
Mm.
Yake cewa amma ana fataraktuhu ayanan, Malam Jamilu, wa harabtu ila Filistin, wa amma anta fakhazaltahu wa ma'aka man ahli Sham hatta istagatha bi Yazid ibn Asad al-Bajali fasara ilayhi faqala Muawiya da dha wa hat madha fabayi'ni.
Mm. Mm.
Ka gani ko?
Mm.
Qala la, yake cewa mi? Yake cewa la amrullah, yake cewa qala la, nan wurin rantsuwa ce yake yi.
Mm.
An lura ko?
Mm.
Sai yake cewa wato wallahi la u'tika dini, wannan shine ban faɗa ba Malam Jamilu.
Mm.
La u'tika dini Hatta akhudha min duniyaka.
To.
Faqala Muawiya sal, yalla me kake so, tambayi abin da kake so. Faqala, ya ce mi Misra toto imani iyaha.
Mm.
Ina son me ake cewa ka ciyar da ni menene Misra. Ciyarwa ana yana nufin ka bani Misra, shugabancin Misra.
Ka bani shugabancin Misra.
Ahsantum, jazakumullahu khaira.
Ka bani gwamnan Misra.
Marwan dan As, Amru afwan, Amru bin al-As ya zo wa Muawiya suka tattauna al'amuransu kan game da abin da ya shafi wato yaƙar al-Imam Ali da nufin cewa a ɗauki wato fansa na jini na Usman bin Affan.
Amr bin As. Fansar jinin halifa na uku. Mm.
Sai ke cewa zan gaya ma gaskiya, ka san dai shi Ali Larabawa ba su taɓa haɗa shi da kai ba a cikin komai, fi shay min al-ashiya, duk wani abu in dai ya shafi Ali ne to bai shafe ka ba. Saboda me? Saboda kai baka cancanta da shi ba, Muawiya.
Mm.
Shi yasa ma Larabawa ba sa asasan ma kai da shi ba abun a kwatanta ku ba ne, a haɗa ku.
Mm.
Istilahin mantiq menene? Qiyasu ma al-fariq ne.
Sosai.
Wato ba asasan ba a kwatanta Ali da Muawiya.
Abin nan da Bahaushe ke cewa ba gami.
Jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu.
Mm.
Kun fitar da komai a fili, babu gami, babu gami. Saboda ina Muawiya ina Ali.
Mm.
Shi wannan fa wanda yake gaya ma wannan Muawiya din, wanda yake gaya ma Muawiya shine Amr ibn al-As yake gaya Muawiya, wanda dan uwansa ne, abokinsa ne akan wato duk sha'anin abin da ya shafi kundumbala da ake yi na siyasa.
Mm.
Kar ta san karce, wasu kulle-kulle suke tsakaninsu, shi ya san cewa kar ta san kar ne, ma'ana ka san ni na san ka ne, amma ka ji inda ke gaya ahsantum.
Duk wasu ƙulle-ƙulle. Mm. Ka san na sani, kai ma na san ka sani. Eh.
Yake cewa wa inna lahu, shi Ali alayhi salam fil harbi, ka san dai a fage na yaƙi yana da wato babban rabo wanda babu wani ɗaya daga cikin Qurayshawa da yake da wannan rabo ɗin wanda Ali yake da shi. Shi Muawiyan da kansa yake cewa sadaqta, da kansa itirafi yake gaya ma Amr bin al-As cewa kai gaskiya, sadaqta, na yarda abin da ka faɗa haka ne, wato ba mujamala ba ja, haka ne. Muawiya ke gaya mu Amr wannan magana din, sadaqta,
Mm. Yake ba shi wannan amsa cewa ka
yake ba shi wannan amsa din. Yace to wa inna ma nuqatiluhu ala ma fi aidina, kawai dai muna son mu yaƙi Ali ne saboda abin da yake mi ahsantu me mulki, wa nulzimuhu dama Uthman.
a hannayenmu.
Ka gani, nulzimuhu, ba fa shi yayi abin ba, amma mu tilasta su da ya ɗauka cewa shi yayi, mu jabbara sa, mu ce dole yarda cewa shi ya aikata wannan laifin. Shine wannan ma'anan nulzimuhu ɗin nan. Sai Amru yake cewa amma ka sani cewa a cikin mutane babu wanda ya cancanta, an gane ko?
Mm.
Yake cewa inna a haƙƙan nasi, wanda suka fi cancanta a cikin mutane kar su ambaci wani al'amari na Usman, yake cewa to la'ana wa anta, ni da kai ne mun fi cancanta da kada mu ce komai, ma'ana kada mu ce uffan akan Usman.
Mm.
Me dalilin da ya faɗa haka? Ya ce sai fara gabatar da kansa shi Amru ɗin bin al-As, sai yake cewa amma ana ni kam, me yasa ni kam fataraktuhu ayanan, na bar shi a tsararance, na bar shi ban taimake sa ba.
Mm.
Wa harabtu ila Filistin, na gudu zuwa Filistin. Wa amma anta, kai kuma fa khazaltahu, ka ha'ince sa, ga ka da runduna ta Sham amma ka ha'ince sa. Kai ba ma haka nan ba, hatta istagasa, har sai da nemi taimako shi Usman bin Affan, cewa yana neman taimakon runduna ta Yazid dan Asad al-Bajali, ya zo da rundunansa su zo a Madina su kama masa, ma'ana su kama mashi halifa na uku.
Mm.
Kada a bari kai Muawiya, tunda kana da wannan komanda da wanda suke tare da shi runduna ta yaƙi, to kada ka bari, ina neman taimakon wannan komandan naka shi ya kama ɗauki, kada ka bari sahabban nan, sahabbai, kada ka bari sahabbai su kashe ni,
Ya kawo min ɗauki. Mm. Waɗannan fusatattun sahabbai da suka
suka zagaye masa katanga ko kuma fada na mulki, kada ka bari su tsallako su kashe ni.
gida.
Ya nemi wannan taimakon. Faƙala Muawiya, sai Muawiya yake cewa da Amr bin al-As, yake cewa da za ka bar wannan haba al'amari din, ka bar wannan kadiya din, wahat fa bai ne ka zo kai mana kawai mubaya'a. Ƙala, sai shi Amr yake cewa ni, ya ce wallahi talla ni ba zan baka addini na ba. Al'ummar musulmi ku ji, wallahi la u'tika dini, Wannan yake tabbatar wa duniyar musulmi da duniyar tarihi akan cewa Amr ibn al-As shi a karan kankin kansa din bai aminta ba, bai yadda ba da wa? Da Muawiya ibn Abu Sufyan.
Da Mu'awiya.
Saboda ya san kowa ya shi.
Kar ta san karce kawai illa iyaka.
Rantsuwa ma yayi, wallahi la u'tika dini, ni kama addini na san kai baka cancanta in baka addini na ba, in bi ka.
Kawai dai wata harƙalla ce ko kuma wani abu ne in ya zama akwai manfa'a, akwai abin da za a amfana, akwai maslaha, shikenan sai a tafi tare.
Wani harƙalla ne, akwai maslaha, shikenan. Shi yasa ke cewa in dai ni ne ba zan baka addini na ba, kuma rantsuwa yayi, wallahi la u'tika dini, in ka gana baka addini na to akwai wani abu da nake da buƙata a ganka, shine kawai hatta a akhuz min duniyaka, har sai ka bani wani abu. Kana so ka yi amfani da ni da sunan addini, in baka addini na to zan yarda, amma fi qibalihi madha shay,
Wato ka bani wani abu a madadin wannan.
ka bani wani abu wanda ya shafi wato sha'anin duniya, ni kuma zan baka wani abu nawa na addinin nawa, abin da kake neman nawa kenan.
Wato zan bi ka amma da sharaɗi.
Ya me yake so a nan wurin? Wato zan yarda, bari in gano in fito da Hausan a fili, zan yarda ka yaƙi Ali da sunan cewa kana neman jinin fansan Usman, amma da sharaɗi sai ka bani Misra a matsayin wato ni in zama shugaba gare ta, zan yarda. Wato kaga shi kenan ko da Amr ibn al-As yana so ya taimaka Muawiya ya bashi wato me ake cewa sai da masa addinin sa akan wato duniya. Wato kaga kenan ba wai dai saboda cewa ba lalle ilalla din al-Imam Ali shi ya aikata laifi ne, a'a za a yaƙi Imam Ali ne saboda me?
Saboda a samu duniya.
Saboda a samu duniya. Wannan shine addinin, wannan su ne sahabbai.
Kuma wannan abun shine zagin da ake magana a kai.
Kuma shi yanzu abin da muke faɗa a nan wurin Malam Jamilu wai shine bai ma'anan zagi. Kuma tarihin ƴan uwan Ahlus sunna su suka tarihin su, littattafan su, waɗanda suka yabi, waɗanda suka buga littattafan da kyau, suka yi musu yabo mai kyau, suka rubuta, mu kuma ka gani muke karanta ma duniyar musulunci, wannan faɗan da muke shine sunan zagi.
An fi so dai sai dai ku yi shiru, ku yi ta yabo, ku yi ta cewa radiyallahu anhum ajma'ina da sauransu.
Ha, Malam Jamilu, wane ne zai ce ma wato irin waɗannan ka ce radiyallahu anhum ajma'ina, ta ina? Ta ina za ka ce masa radiyallahu anhum ajma'ina? Gashi yanzu wanda mayan malamai ƴan Umar suna cewa wato sun zalunci junansu, sun kashe junansu, sun kafirta junansu. Ka ce ma radiyallahu anhu ta ina? Yardan Allah za ta tabbata ga waɗanda suke sun bi turban manzan Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsu.
Kuma akwai su da yawa.
Da yawa suna nan, sahabbai da yawa na manzan Allah ƙwarai kuwa, mutanen kirki, mutanen gari suna nan wurin wanda suka jajirce. Yake cewa hatta akhuz min duniyaka, sai Mu'awiya yake cewa sal abin da kake so in baka duniyan, ina me kake so tambayi abin da kake da buƙata akai, tambaya ni sai in baka. Sai ce Misar, ina son kai wato wannan addini malam, kuna fa gani al'ummar musulmi, kuna fa gani malam.
To wai me sirrin Misar ɗin nan ne?
Eh, ka san Misar tana tsohon tarihi ga fata malam a cikin musulunci, tana tarihi sai kuma ga ta da irin inda take da ma'adanai a wancan zamani din, a wancan lokaci din, babbar fada ce. A gani ko?
Wato wanda ya same ta ya san cewa yana cikin daula.
A ahsantum. Misali yanzu kamar misali ne zan kawo maka, misali fa ne. Yanzu kamar a ce misali mutum yana takara, ya ce yana a Afirka misali, ya ce irin faranta irin shugabanni ko ƙasashen yamma ɗin nan, ya ce yana so a bashi yankin misali irin me ake cewa arewacin Afirka ɗin nan ko yammacin Afirka ɗin nan, saboda sun san cewa akwai arziki kwance a wurin.
Ƙwarai.
Sai a ce za a baka, in dai za ka yi mana kaza za mu baka. So kamar wannan ne Malam Jamilu, wannan fa shine fa zagin, shine abin da muke faɗi, shine zagin sahabbai. Mu'awiya ce ba zai bayarwa ba a wajen su ƴan uwan ma'ana suna faɗin waɗannan abubuwan shine zagi.
A wajensu.
Mu kuma faɗin wannan mukan faɗa ne saboda waɗanda ba su sani ba su sani
Da kuma a fitar da wato a bambance aya tsaku da tsakuwa.
tsakanin aya da tsakuwa. Malam Jamilu,
A gane ita hanyar da take ita ce madaidaiciya akan wacce take ta saɓa.
jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, ahsantum kathiran,
Su wane ne idan ka bi su ka bi annabi?
ahsantum, ahsantum, ahsantum kathiran, ahsantum. To a dai wannan littafi ɗin juz'i na biyu, Malam Jamilu, ina ga ana iya haska mana shi ma wannan a dai cikin juz'i ɗin nan na biyu.
To muna minti ɗaya dai gare mu suka.
To ina ga wala Allah in mun dawo daga hutu na rabin lokaci sai in ɗora in karanta mana ragowar abin da ke cikin shi wannan littafi ɗin kafin in fita daga cikinsa in shiga cikin ainihin wani littafi ɗin.
To.
Idan mun dawo daga hutu na rabin lokaci, sai in karanta mana a cikin juz'i na biyu, shafi na 283.
To insha Allah.
Insha Allahu azim.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah da mun dawo malam zai ɗora. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa. Kuna da tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma yanzu za mu koma ga malam domin ya zama ya ɗora mana a inda ya tsaya kafin wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Da fatan masu kallon namu masu girma suna tare da mu. A akramakallah, bismillah.
So muna godiya sosai da bamu wannan dama da kuka yi, Malam Jamilu. Kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, ina ƙoƙarin nuna mana wato wata safaha ɗin ce ko wani shafi ɗin ne daga cikin juz'i na biyu na Ansabul Ashraf na shi wato Al-Balazuri, wanda muka ce a shafi na 283. A already na riga na yi bayani a lokacin da ke nuna wato wancan masdari na farko. Kawai dai safahan ne zan faɗa cewa shine wato shafi 283. Ana iya haska mana shi matanin abin da nake so in yi bayani, saboda ta'ayidi ne ko kuma ƙarfafawa ne akan wato abin da muka faɗa wanda ya gabata. A hadisin 361 shi na cewa haddathani Ahmad ibn Ibrahima, yana cewa ad-Dawraqiyu, haddathana Abu Dawud at-Tayalisiyu, haddathana Bashir ibn Uqbata Abu Aqil an al-Hasan qala lamma kana min amri Adiyin wa Muawiya ma kana, da'a Muawiyatu Amr ibn al-As ila qitali Ali, faqala la wallahi la uzahiruka ala qitalihi hatta tut'imani Misra, فأبى عليه فخرج مغضبا. ثم إن معاوية ندم وقال رجل طلب إلي في شيء معنى كذا على هذا الحال فرددته فأجابه إلى ما سأل. Ka gani ko? Ruwaya ce ga ta nan dai yadda makaranta mana wano sanadin, yana cewa lamma kana min amri Aliyin wa Muawiya ma kana, a lokacin da ya kasance wato abin da ya gudana a tsakanin al'amarin wato Ali da kuma Muawiya dan Abu Sufyan, wato abin da ya gudana ya kasance a tsakaninsu, sai shi Muawiya ya kira Amr ibn al-As cewa ka zo ka taimaka min in yaƙi Ali da nufin cewa wato ɗaukar fansar jini na Usman bin Affan.
Wato dai wasu shi wannan Amr ɗin yana da kamar yana da runduna shi ma ƙarƙashin shi kenan.
Sosai Babba ne a wannan lokacin, ai yana da wannan, in ka lura ai ba shi kaɗai ba. Kuna iya tunawa sanda wato uwar mumunai Usman bin Affan ya turo sa?
Ya tura shi gare ta ba.
Babba ne, wasita ce sosai a wannan lokaci ɗin. To ai family ne, family ne. Su Marwan duk dangi ne ai.
Haka yake.
Kuma lokacin ai kaga hukuma ai a hannunsu take. A gani ko? Ya ce abin da ya gudana ya gudana. To sai Muawiya ya kira shi Amru dan Al'as cewa ka zo ka taimake ni, ka bani gudunmawa in yaƙi Ali ɗan me ake cewa ɗan Abi Talib alaihi salam, ina buƙatan gudunmawarka kai Amru bin Al'as. Sai shi Amru yake cewa la wallahi, ina rantsuwa da Allah, la uzahiruka ala qitalihi. Uzahiruka a nan wato ba zan karfafe ka ba, ba zan taimake ka ba akan ka yaƙi Ali. Ni ba zan karfafe ka ba kuma ba zan taimake ka ba akan ka yaƙi Ali har sai ka ciyar da ni Misra, wato har sai ka bani Misra ta zama a ƙarƙashin kulawata. Fa aba alaihi, shi kawai sai ya kiya shi Mu'awiya. Fa kharaja mughdaban, kawai ya fita a fusace. Thumma inna Muawiya nadima, bayan Amr bin al-As ya fita sai ya nadama, ya ce wato ga wani mutum ya zo yana nema na wani abu a irin wannan yanayin, wanda kuma ni nake buƙatan tallafin mutane na a taimake ni in yaƙi wannan.
Wato a taimake shi ya tara rundunoni, ya tara rundunoni tukunta matakin farko da waɗanda ke ƙarƙashin sa da waɗanda ke ƙarƙashin shi Amr ɗin, Amr bin al-As ɗin.
ya tara tarzoma masu yawan gaske. Jazakumullahu khaira. A gani?
In aka gama tara runduna ta yi ƙarfi, sai a tunkari Ali alaihi salam.
Sai ya nadama shi ma, ya ce ya yi nadama, ta yaya za a ce wannan mutum ya zo nema na, in neme shi abu kuma ga abin da yake nema a wajena, sannan kuma in hana shi. Take yanke faradadtuhu, ya ce sai dawo da shi. Ya ce sai na karɓa masa abin da ke da fa'ajabahu ila ma sa'ala.
Wato sai na biya masa bukatunsa, na karɓa masa akan abin da ya nema. Eh, zan baka Misra ɗin kuma na baka. Da sharaɗin dai za ka yi mi? Za ka taimake ni akan in yaƙi Ali bin Abi Talib da sunan cewa wato ɗaukar fansar jini na wato Usman bin Affan.
Fansar jini.
Wannan fa shine addinin da ya gudana. Ka gani ko? Shi akan kansa ya ce la wallah. Wato shi dai Amr bin al-As ba zai taɓa taimakon Muawiya ba.
Sai bisa sharaɗi.
Ahsantum. Hatta wannan hatta tana takarwa sosai. Hatta tut'imani, har sai ka ce da ni, har sai ka bani abin da nake da buƙata. Kuma muna ga abin da ke faruwa a yau kenan. Ɗan siyasa ya je wurin misali shugaban ƙasa, ko kuma wani misali kansila ya je wurin gwamna, ko wani misali malami da la'asaf abin da ke faruwa a yau, sakatar da malami da karatu da komai, sai ɗan siyasa ya ce da wannan malamin, mu ba za mu yi kaza ba sai kai mana kaza. Kuma ya san da cewa abin nan da za a yi ba daidai ba ne ba. Shi malamin ya san cewa wani abin ba daidai ba ne, saɓan Allah ne. Amma sai gwamna ya gindaya masa sharaɗin cewa malam, ka san yadda suka ɗauki malamai wannan gwamnonin, sun ɗauki malamai da kasan waɗansu bayansu ko yaransu.
Ƙila abin yana da alaƙa da yanayin kwaɗayi gare da suke nuna zuwa ga wasu daga ciki.
Ka gani? Ka tare da wai gwamna yana ma wai wanda yake wai malami, inda ya san darajar wannan malantakan da ya riƙe mutuncinsa.
Shi ainihin malamin kenan da bai kai kan shi fada gwamnati ba, balantana har ya zama.
Shi malamin misali. Eh mana. Fada wanda bai san Allah da manzo ba, ma'ana bai da ilimin da yake shi ke da shi, amma ya dinga wulaka kai malam, malam ai mana kaza da wannan irin farcin, wai malam ba mun aika maka ka zo ba.
Ko kuma in sun zo a zaunar da su awanni kafin a gana da su.
In sun zo su malaman za su zauna ƙasa ƙasa ƙasan wata dadduma ce ko kafet ne oho dai, shi kuma yana saman kujera. Shi gwamna yana sama, masu ƙur'ani suna zaune ƙasa, shi kuma yana to malamai sai ai kun dai kun san abin da ake da buƙata, kun san dai bukatun dai ba sai an gaya muku ba. A ɗan cillo wata packet a nan wurin, mai ake cewa wata ambulan a wurga musu su caɓe, za su yi ta huce a tsakanin junansu suna dukan juna, kai ai baka raba daidai ba, kana mana wannan kai zalunci. Wai wannan su ne malamai, wai su ne magada annabawa, waɗannan su ne magada annabawa.
Subhanallah.
Shi yasa shi gwamnatin da bai san Qur'ani bai san sai ya ta wulaƙanta, sai daga yawara ma ya kira sai yanda yake so. Allah shiga fata malam, ba mun ce kai kaza ba, me yasa ba kai kaza ba, har a dinga mai haddi ta hadidi. Gashi abin da ke faruwa cikin tarihi, ashe yana da asali, ashe yana tushe. Ba zan yi maka kaza ba har sai ka yi min kaza. La uzahiruka, yake cewa me? La wallah, la wallahi la uzahiruka ala qitali hatta tut'imani Misra. So wannan kenan. Malam Jamil, na kammala da wannan littafin. Bari in tsallaka wani littafi, in je wani littafi din in faɗi kuma wani abu na daban, kuma mawqifin dai Muawiya din akan ainihin Uthman bin Affan. Al'umma su gani cewa shin shi ma wani abu da dai zagi ne, a haska mana wannan littafi din. Tarihul Madina ne na wato Ibn Shabba, shi ma mun sha faɗin littafi din, wanda ake kira da wato Umar bin Shabba, sunan shi Zaid dan Ubaida dan Raita, ko kuma kamar yadda ke kasa ce wato Rita An-Numairi Al-Basri, Abu Zaid. Fuhaim Muhammad Shaltut shi ta haƙiƙin sa littafi din. Tubi'a ala nafaqati As-Sayyid Habib Mahmud Ahmad. A shekara ta 1399 na hijira aka ainihin shi yaɗa littafi ɗin. A cikin juz'i na biyu, shafi na 1288 na wannan littafi mai suna Tarihul Madina. Shi ma da ɗaɗɗan littafi ne tun a ƙarni na wato mai ake cewa cikin ƙarni na uku ne.
Na'am.
262 ya yi wafati. So kaga littafin ne da ke da daɗe, kuma littafin da ke sananne, kuma na 'yan uwanmu ne ahalus sunna, kuma su a karan kankin kansu sukan yi dogaro da littafi a wurare masu yawan gaske game da abin da shafi sha'anin tarihi.
Daɗaɗɗe ne.
Kuma sun mashi yabo na musamman.
Shi kan shi shi mawallafan.
Shi wannan mu'allif din sun mashi wato mai ake cewa yabo na musamman a cikin littattafan su na tarjama. Wannan kina cewa kenan shaksiya ce bariza sananniya.
Haka yake.
An lura ko?
So a cikin wannan shafi na 1288 ya kawo bayanai wanda nan ma za mu nuna ma duniya tunda sun ga ainihin littafi ɗin kuma an ɗauka an gani. To za mu karanta me yake cewa a kai. Malam Jamilu, ni gani ne na yi nake ɗauka ana karanta ma al'umma. Yana cewa haddathana Muhammad ibn Mansur, in zai iya yiwuwa a haska mana duniyar musulmi ta gani. Qala haddathana Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai qala haddathana Juwairatu. Ana gani ko? An haska shi ne?
An haska.
Qala arsala Uthmanu, yace.
Gashi nan ma radiyallahu anhu.
To haka yace, ka gani ko?
Ila Muawiyatu, Muawiyata radiyallahu anhu shi ma.
Ila Muawiya shi ma ka gani? Ka gani ko? Yace yastamidduhu fa ba'atha Muawiyatu. Ka gani sai ƙara maimaita mi radiyallahu. Sai yace mi fa ba'atha shi Muawiya mi fa ba'atha Muawiyatu, kamar yadda rubuta cewa nan radiyallahu yace shi. Yazid ibn man? Yazid ibn Asad.
Asadin.
Me aika yake cewa jadda Khalidin, shi wannan Yazid din dan Asad, shi jadda Khalid ne al-Qasri.
Ƙasa.
Wa qala lahu idza ataita dha khushubin fa aqim biha wala tatajawazha wala taqul ash-shahidu yara ma la yara al-ghaibu. Qala ana ash-shahidu wa anta al-ghaibu. Fa aqama bi dhi khushubin hatta qutila Uthman. Ka gani ko? Fa qultu li Juwaira lima sana'a hadha? Qala sana'ahu amdan liyuqtala Uthman fayad'u ila nafsihi.
Wato kai, wato dai shi wata dama ce ya ga ta samu.
Al'ummar musulmi, wannan kuma shine ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Jamilu.
Da ana mulkan shi, yanzu bari ya zama shine khalifa. Da yana gwamna ne, amma yanzu yana so ya zama shine khalifa ɗin. To wata dama ce ta samu gare shi.
Duniya kuna gani, kuna gani abin da ke cikin littafin al'ummar musulmi, kuna gani amma ku rantsa idonku, ku yi kamar ba ku gani ba, ku ce abin nan bai faru ba, ku ce mai shiru, ku ce kuma ku zo ku shafa mana kashin kaji kuma akan cewa wai mu ne masu zagin sahabbai. Ba komai, muna da haƙƙi, kuna da haƙƙi a kan mu da mu faɗa muku abin da yake shine daidai, da mu faɗa muku abin da yake gaskiya. Kuna da haƙƙi a kanmu, saboda ko ba komai mu ɗalibai ne na ilimin addinin musulunci. Abin da muka ɗan gurguro, muka ɗan yakuto daga waɗanda ake kiransu malamai, to kuma a matsayinmu na waɗanda muke ƙaunar ku, ku samu rahaman Allah tun daga nan gidan duniya da kuma gobe kiyama, haƙƙin mu ne da mu faɗi maku ga fa abin da yake faruwan gaskiyan al'amari. Shina cewa Muhammad dan Mansur ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Ja'far dan Sulaiman ad-Dubai ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Juwaira yana cewa ya ba mu labari. Juwaira ya ce arsala Usmana, Usmana ya aiki wato man arsala Usmanu radiyallahu, kamar yadda yake cewa ila Muawiya. Yawwa, Usman ya aika wasiƙa zuwa ga Muawiya. Yastamidduhu, al-istimad yana nufin wato yana neman taimakonsa, tallafi. Yastamidduhu, yana neman taimakonsa. Sai me yake faruwa bayan ya kai mishi wannan wasiƙa, bayan ya aika mishi wannan wasiƙa din? Wato bayan Uthman dan Affan ya tura wasiƙa ta neman taimako zuwa ga Muawiya dan Abu Sufyan a lokacin da shi Usman bin Affan yake cikin halin kakanike yi, yana ganin cewa yanzu ga fashi nan za a kawo mashi mai ake cewa hari ta ko ina, kuma komai na iya faruwa da shi. So sai nemi taimakon gaggawa a wajen wato a gwamnansa da yake Sham, shine Muawiya dan Abu Sufyan. A wannan lokacin, dan kada ainihin al'umma ta fahimci cewa Muawiya bai karɓa wannan me ake cewa ba,
Bai karɓi wannan kira ba, ko wannan ko wannan neman taimako ɗin.
bai karɓa wannan kira ba na Usman bin Affan ko wannan neman taimako ɗin, sai ya tashi ya aika Yazid dan Asad cewa Yawwa, to ai shi kwamanda ne.
Da kuma runduna ko zai zama ba wai shi kaɗai.
Ka tafi da kai da rundunanka, ga abin da halifa yake neman mu a wajensa da mu tallafa masa. Sakin yanzu kai ka tashi a matsayinka na kwamanda da rundunarka, ka je ka kai mishi mi ɗauki ko kuma tallafi. Amma ga abin da ke cewa shi Mu'awiya ɗin. Wa qala lahu, sai Mu'awiya ke cewa da Yazid dan Asad, idza ataita za khushubin, idan ka je wato alƙarya ƙauye mai suna za khushub, wato ba a ƙarasa ba, bai a kai Madina ɗin ba, fa aqim biha, ka yada zango a nan, ka yi zaman ka, ka tsaya a ciki, kar ma ka ce ai na ƙara na ƙara mai ake cewa abin ruwa ko an ƙara maka ruwa. Sai ce mi wala ta tajawazha. Muawiya yake gaya ma wannan kwamandan Yazidu dan Asad cewa kada ka kuskura ka fita daga cikin wannan wurin, daga wannan alƙarya din, kai da rundunarka ka tsaya a nan ku da zango, ni ban baka umarni ba ka fita daga wannan gari din da za ku ban yarda ba, ban aminta ba.
Abin mamaki.
Wala umarni ya bashi, wala ta tajawazha, ko kusa kada sai ka yi mi ka wuce nan, inda na ce nan za ka tsaya kai Yazid.
Kada ka wuce nan.
Sai yake cewa kuma baya bashi wani umarni, sai yake cewa in an tambaye ka, wala taqul ash-shahid yara ma la yara al-ghaib, kada ka ce wato wanda yake gani yana ganin abin da wanda yake nan yana ganin abin da wanda baya nan baya gani.
Yake.
Kada ka ce wato sai ce wane ne ashahid din? Ni ina ganin abin da kai da baka nan baka gani, ni ne ashahid, ni Muawiya, kamar yadda ke faɗa shi. Kai kuma Yazidu kai ne al-ghaib. Kuma kada ka je in wani ya tambaye ka neman labari ka ce a'a, wanda yake misali ya san abin da yake faruwa, ka ce mishi mi, kada ka ce ai ya ga abin da yake faruwa, koma bayan wanda shi baya nan ya ce mi bai san abin da ke faruwa ba, shine Yazidu, shine shahid Muawiya, shi kuma Yazidu shine mai ake cewa al-ghaib. In wani ya tambaye ka kada ka ce wato Muawiya ya san abin da yake faruwa, shine magana din. Tunda ya san abin da yake faruwa, amma kada ka faɗa. Kuma bayan nan sai ya ce mishi, yake cewa ana shahidu wa anta al-ghaib. To tunda kaga umarni ya bashi, fa aqama bi dhi khushubin, shi Yazid din da rundunarsa sai suka tsaya a cikin wannan alƙarya hatta qutil Uthman, har sai da sahabbai suka kashe Uthman.
Sahabbai.
Na'am, sahabbai suka kashe Usman, sahabban manzan Allah suka kashe Usman dan Affan, sahabban manzan Allah. To ban sani ba a nan hukunci yana ga wani mun dama mun da ahkam a nan gaba insha Allahu azim. Idan sahabi ya kashe sahabi, sahabin manzan Allah ya kashe sahabin manzan Allah,
Kuma ma khalifan musulunci.
kuma khalifa na al'ummar musulmi, to ban sani ba su waɗanga sahabban waɗanda suka yi musharaka suka yi tarayya wajen kisan shi sahabin manzan Allah, to ban sani ba wanne ne mai laifi daga ciki, wanne ne ɗan aljanna, wanne ne ɗan wuta. Sannan kuma shi dukkan su har waɗanda suka yi kisan nan su ma duk radiyallahu ne anhum, ko ban sani ba.
Eh mana.
Ni tambaya ce nake Malam Jamilu.
Eh, haka suke cewa su.
To ai ya kamata a ce a hankalce
Akwai ko ni wace ruwaya ce take magana akan Mu'awiya radiyallahu anhu wanda ya kashe wani radiyallahu da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk radiyallahu anhu.
alqatil wal maqtul dukkan su duk radiyallahu ne.
Eh.
To ina laifin mai kisa ne? Ba muna da ayatul Qur'ani ba wanda kashe mumuni da gangan?
A abin nan bata shafi sahabbai ba.
To ai me aka ce? Ai mu shi ba kulliya ce take magana a wannan, kowa da kowa ne ai.
Su radiyallahu anhum wa radu anhu ne.
Wannan ku yi ma kanku qiyamul layli, ku da ku koma kwakwalan ku ƴan uwanmu, wato me ake cewa kada a yaudar dan Allah waɗanda ba su sani ba, a fito fili a yi mutane bayanin haƙiƙanin abin da ya faru cikin musulunci, mutane su san haƙiƙanin addini. Yanzu an ce sahabi ne ya kashe sahabi, ai na faɗa muku in kuna so zan kawo muku wanda ya kashe Usman a fili, in gwada ma duniya a cikin littattafanku ku ga waye kashe Usman.
Wato ko da aka shiga ɗin ma akwai wanda shi ne ya kisa ɗin.
Malam Jamilu, idan allura ta tono garma To fa abin ba ƙaramin aiki ba ne ba fa. In muka ce za mu shiga tarihin Usman da yanda aka yi ma aka kashe shi ɗin nan, dukkan su sahabbai ne suka yi wannan aika aika din. Sahabban manzan Allah ne suka kashe sahabban manzan Allah. Kuma in ka ji sahabban da yau ake cewa da su radiyallahu anhu, har ma ake wato in ka ji yadda suka taka rawa wajen kisan, za ka sha mamaki. Yana nan a cikin littafan tarihin musulunci, musamman a cikin littafan yan uwan Ahlus sunna. Yake cewa fa aqama bi dhi khushubin hatta qutila Usman. Kaga dai a nan wurin taimakon da Usman bin Affan ya nema ga Muawiya, Muawiya bai tallafa masa ba. Muawiya ya ba kwamandansa umarni da cewa kada ya saki ya fita daga wannan ƙauyen, ya tsaya shi da rundunarsa a nan har sai da kashe Usman bin Affan. Sai faqultu li Juwaira, nake cewa da Juwaira, lima sana'a hadha? To wai me yasa Muawiya ya aikata wannan? Me Muawiya ya aikata, Malam Jamilu? Ya turo da runduna da sunan cewa wai zai mi?
Zai taimaka
Zai taimaka ma Usman bin Affan
kada a kashe shi.
Amma sai ce wannan rundunan kada ta saki ta wuce, wato misali wani wuri wanda ake kira da mi za khushub, kada ta wuce wannan wajen. To shine shi ke cewa to wai me yasa Muawiya aikata wannan aika aika din? Ga amsa nan. Qala sana'ahu amdan. Da Allah ku ƙara maimaita mun wajen, ka a ce ni ne ban karanta ba da kyau. Sana'ahu amdan li yuqtal man Usman. Bayan nan sai ce mi? Bayan sana'ahu din amdan sai ce fayad'u ila nafsihi. Kun gani ko?
Subhanallah.
Kun gani? Sana'ahu amdan, da gangan ne Muawiya aikata haka, da gangan ne Muawiya ke cewa da rundunarsa ta Yazidu, yake cewa kada ku saki ku wuce wannan wurin da na tsira ku, wato command din na baku kada ku wuce wannan wurin inda na shata layi, kada ku tsallaka wannan waje din, ku tsaya a nan. Kuma na Muawiya aikata haka ne da gangan saboda ya kira mutane zuwa kansa. So wannan wanda ya aikata wannan shine in banda makirci irin na Muawiya kuma ya tashi cewa yana neman fansar jinin Usman a wurin Ali ɗan Abi Talib.
Kuma ya rasa wanda zai jona wa kisan sai Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
To ai saboda ya san cewa in yana nan ba zai iya shaƙatawa ba da kyau. Shi Muawiya ya san in za a bar al'umma a karan kankin kanta ta yi zaɓi,
To ai ina ganin ma akan kalla ai bayan abin da ya faru din ne, tunda da suka kashe Usman din sai kuma suka ga cewa to yanzu ba su da halifa, sai suka biyo kan Imam Ali.
Ba buƙatar Shi din ne.
Tunda dama sai suka tuna, ai tuntuni dama annabi ya ce mana ma shine ai.
Ka gani? Ahsantum.
To yanzu bari mu zo wajen shi ya zama.
Ahsantum. Dama kuma ai ragowar duk daga fin ƙarfi ne, ko in ba ku bi ba yanzu zazzane ku.
Tunda mulkin
To suka dai yanzu dai la haula lahum wala quwwata lahum, suka ce to dama dai al-imam al nan dai din dai kamar yadda kuka faɗa, shi din dai ne.
Shi kuma Muawiya tunda yana can Sham, da labari ya je mishi cewa to yanzu fa khalifa bayan Usman kuma Ali ne, to sai ya ga to ai ba kanta ba a me ake cewa ba a rabu da Eh, subhanallah.
Wannan shine tarihin musulunci. Wannan shine tarihin musulunci, Malam Jamilu.
Ba a rabu da Bakar ba ne ake cewa an haifa Habu.
Na'am. Da yake ai kun fi ni iya me ake cewa karin magana sosai, ni da yake ban da su sosai.
Subhanallah.
So muna so ne mu ce wato me muna so ne mu ce kun ga yadda musulunci yake, wato irin abubuwan da ke cikin musulunci, rubuce-rubuce na tarihi, abin da ya fara tsakanin sahabbai.
Akramakallah, ai
To yanzu saboda Allah da annabi, yanzu saboda Allah da annabi ku yi makan ku hukunci. Mu bakin iyakar mu kawai mu faɗa abin da ke cikin littattafai, amma hukunci ba mai ɗaukan hukunci a wato me ake cewa a hannayen mu. Ku yi makan ku hukunci. Yanzu wannan Muawiya ɗan Abu Sufyan ne ya yaudari ɗan uwansa Usman bin Affan, yana neman taimako, yastamidduhu, yace yastamidduhu, wato kamar ka ce ina neman tallafi irin na gaggawa kuma wato gayan ɗin neman taimako.
Ina miƙo ƙoƙon barata.
A gani kuma kokon baran me ake cewa na irin gaggawan nan, buƙata masa yake da buƙata.
To ai magana ta kai ga za a kisa, kaga ko ai kuma ba wani mataimaki a kusa, dole sai na nesa, na nesa ai ba ƙaramin.
Kisa. Kisa. Amma shi ga abin da Muawiya aikatawa wannan. Shi yasa a can Amr bin al-As yake cewa shi amma anta fa khazaltahu.
Ka tozarta shi.
Ni ai kaga guduwa ne, Shi Amr bin al-As.
Eh, to ai shi ma in yana nan da shi za a haɗa da haka.
A gani sosai guduwa ya harabtu ila maza Filistin. Shi ya gudu kawai. Wato wai ba ma zancen bare ya dawo ya taimaki halifan al'ummar musulmi. A shi kawai sai ce bare ya kara gaba.
Insha Allah akramakallah, da yake lokacin namu ya sake.
A gani? To Malam Jamilu, tarihi bai karewa Malam Jamilu. Mu abin da muke kira ga al'ummar mu shine cewa ku fahimci abin da muke magana akai. Tarihi na musulunci akwai abubuwa masu yawan gasken gaske a cikinsa. Da gaske ne mafitan al'ummar musulmi ɗaya ce tilo kwal dal, ita ce inni tarikun fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'adi abada.
Ba a yi.
Ku riƙe littafin Allah da kuma Ahlul Bait alaihimus salam, kamar yadda manzo Allah ya mana wasici da su bi ɗin nan. In muka riƙe su, waɗansu fitintunu nan da can, a harba mu a nan, a harba mu can, ba zai faruwa da mu ba, saboda mun riga mun bi wasiya ta manzon Allah. Ku riƙe alqur'ani da Ahlul Bait alaihimus salam.
Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa.
Ahsantum, ahsantum. Yake cewa in kuka yi riko da su, ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'adi abada. An lura ko a can cikin wata ruwa yake cewa lan yaftarika su bi din hatta yarida alayhi alhaud.
Alayya al-hawd.
So wannan shi kadai ne halul wahid, mafita kwara ɗaya tilo, sai zama to wato al'ummar musulmi ya huta daga wancan ya ja shi, wancan ya ja shi, wancan ya ce da shi kaza. Kawai riƙe alqur'ani mai girma da Ahlul Bait. Me sirrin Ahlul Bait a riƙo su? Su suka san alqur'ani din, sai su fassara mana abin da yake daidai a cikin alqur'ani, insha Allahu azim.
Alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantar hutu da za mu je karo na biyu idan mun dawo lokacin naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu, kuma muna muku maraba. To yanzu ma haka ana magaya mu muna da bako, don haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Alhassan Hassan ne daga
To Malam Alhassan Hassan, Malam Alhassan Hassan daga Ghana, da fatan an wuni lafiya.
Alhassan Hassan ne daga Ghana. To malam, muna gaisuwa ƙwarai da gaske, muna gaisuwa malam.
To masha Allah.
Suna gai da malam.
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Amma malam, muna jin karatu.
Eh,
Wannan duka cikin ina jin tarihi.
To muna godiya sosai.
haka yake.
Malam, su faɗi ma kansu gaskiya. Ni abin da nake so ne,
Na'am.
ina da ka Allah ka lada. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya sosan gaske, sai dai da yake muryar ta dan samu tangarɗa haka, don haka ba duka komai muka ji ba.
Muna godiya sosai Malam Alhassan Hassan. Na'am.
Muna dai godiya duk da haka.
Na'am.
A gashi Malam Alhassan Hassan daga Ghana, muna godiya, Allah saka da alheri. To ban sani ba idan ya zama to assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu mun rasa bakon namu, da fatan za a sake neman mu. Muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu. Akwai saƙonni kafin ya zama mun ji kira daga gare ku kenan. Wannan bawan Allah yake cewa amincin Allah, yake cewa salam, amincin Allah ya tabbata ga wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Sai dai bai rubuta suna ba.
To muna godiya.
Sannan kuma akwai saƙo shi ma. To ina ga shi kuma wannan bawan Allah Alhaji Habbat ne ko Hibbat. To shi ma dai shi saƙon shi yana neman wasu abubuwa ne haka na cikin shirye-shiryen da ake gudanarwa a wannan tasha mai albarka. Bayan nan akwai wannan bawan Allah yake cewa salam daga Ahmad Tijjani Barnawa Kaduna. Malam, to muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Malam Jibril.
Muna yi wa Alhaji Habu Talata Mafara barka da shigowa.
Yawwa Malam Jibril, ina gaishe ka da bako na lafiya lau wallahi, lafiya lau.
Da fatan an wuni lafiya. To madalla, madalla. Na'am,
Muna godiya sosai mana.
na'am.
Hello? Na'am, kina jina malam?
Yau muna tare da kai Alhaji Habu, muna tare da kai.
Na'am.
Na'am malam, muna godiya sosai. Allah ya saka malam da alheri da dukkanin ma'aikatan da Alwalaya Hausa.
To masha Allah Alhaji, muna godiya sosai da sada zumunci, mun gode.
Amin, amin ya rab, amin,
Allah shi dukan mahaifa malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
amin.
Ya ji kan mahaifa gabaki ɗaya namu.
Albarkacin manzon rahama ka haskaka zukatan
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Sallallahu alaihi wa alihi wa
al'umma da wannan shari'a.
alihi.
sallam.
Muna so ne mu gudu tare mu tsira tare, ba mu da gurin mutum ɗaya ya halaka.
Amin ya Allah.
Muna jin daɗi sosai malam, Allah ya saka maka da alheri.
Eh, na'am, na'am, wannan shine.
Shakka babu, shakka babu.
Amin, amin,
Godiya ba na Allah shi fahimtar da zakatan al'umma, Allah ya tausaya mana, ya tausaya mana, ya Allah ya tausaya mana, Allah ya tausaya mana.
amin,
Muna godiya malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
amin,
To muna godiya sosan gaske Alhaji Habu Talatan Mafara kenan. Allah saka da alheri, mun gode sosai da wannan zumunci. A saƙon na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mune muku barka da shigowa.
Kuma muna muku barka da gabatarwa.
To madalla.
Ina gaisuwa sannan ku da aiki, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
amin, amin. Muna godiya sosai.
Wannan karatu da lalle yana wa mana da kai. Da shi alamar ashe malumma sun san kamar lalle ba zagi ba ne kuke cewa ana zagi.
Na'am,
A cikin rubutu ma ne da abin da yake sun kamar wayar da ba su su karanta suka fi yawa cikin jama'a saboda suna propaganda da ana zagi sahabai.
na'am.
Haka yake.
Ko ba zagi ba ne, ɗabi'ar ta ake zagi abin da suka yi ne.
Ahsantum. Muna godiya sosai.
To ga dukkan alamu kamar wayar ta yanke kenan. Na'am. Assalamu alaikum.
Network.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Yawa, muna jin ka, muna ji. To ga dukkan alamu akwai tangarɗa ta can ɓangaren shi, baya jin mu, don haka hakan ya haifar da ya zama yana ta maimaita sallama alhalin mu muna jin shi.
Na'am.
To muna godiya da fatan zai sake nema. Muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Bismillah. To subhanallah, ga dukkan alamu dai muna ta fuskantar tangarɗa ta network wanda kusan shine abin da ke yawan ba da problem.
Sautin nasa ma bai fitowa sosai. Na'am.
Na'am. To ina ganin zan matsa ga sako na gaba wanda yake cewa ina wa Malam Muhammad, to kai tsaye ya fara da ina wa Malam Muhammad Ali da mai gabatarwa gaisuwa, muna jin daɗin wannan shiri, muna godiya, Allah ya ji kan mahaifa. Sako daga Alhaji Awalu Gabarin. To Alhaji Awalu, kuma muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri.
To muna godiya sosai Alhaji Auwalu. Allah ya ji kan mamatanmu gaba ɗaya. Muna godiya sosai.
Allah saka da alheri. To bayan Alhaji shi Awalu akwai sako shi ma da wannan bawan Allah ya turo, yake cewa assalam, wannan group mai, to wannan group kuma yake magana. To na'am, muna da bako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alo?
Alo, salamun alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Amin alaikum salam, barka dai.
Yawwa, barka dai, da fatan an wani lafiya.
Muhammad lafiya alhamdulillah. Muhammad Sagir ne daga Kano.
Malam Muhammad Sagir daga Kano.
To masha Allah.
Eh,
To masha Allah, da fatan Malam Muhammad ya wuni lafiya.
wallahi lafiya alhamdulillah.
To madalla, to bismillah Malam Muhammad.
Amin alaikum salam, barka dai.
Yawwa Malam Muhammad, muna jin ka, bismillah.
Daga Kano. Eh,
Na'am.
ina yi wa babban bako barka da yau da mai gabatarwa fatan alkhairi.
To masha Allah, muna godiya.
To madalla, da godiya, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai Malam Muhammad da sada zumunci.
Ɗan jan hankalin al'umma zan yi da suke sauraron mu.
Na'am.
Na'am.
Ya kamata mutane su gane cewa addini Allah ake wa.
Na'am.
Ya kamata mutane su fahimci cewa idan suka bi wannan duniyar suka koma wajen Ubangijinsu, ba wani wanda zai ƙwace su sai kyakkyawan zuciyarsu.
Na'am.
Haka yake.
Mutane su kalli addini da kyau, su ajiye gargajiyanci, su gane cewa ina addinin Allah yake, ina gargajiyanci yake.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu mafita, ya kare mana jagora hafizahullah, ya ba shi lafiya tabbatacciya.
Amin ya rab.
Muna godiya sosai Malam
A
Amin ya rab.
Muhammad.
huta lafiya.
To muna godiya sosan gaske Malam Muhammad Sagir daga Kano. Allah saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci. To bayan shi kenan ina da sako idan ya zama kira bai shigo ba daga Malam Muhammad ko in ce Malam Gambo Buhari Fatimiya.
Na'am.
Yake cewa Assalamu alaikum TV Hausa, yan Fatimiya suna gaishe da mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya da wannan bahasi. Allah ya karo hasken makaranta.
Amin summa amin.
Sako daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen ma. To Malam Gambo, muna godiya sosan gaske, kuma yanzu haka muna da bako.
Muna godiya sosai Malam Gambo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
Yawwa, mune muku barka da shigowa.
Allah Muhammad Jamil a nuna lafiya al'amura.
Lafiya kalau alhamdulillah, da fatan kuma kun wuni lafiya.
A gai lafiya, ina gaida Isa wal Musulmi Sheikh Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
To masha Allah, muna godiya ga fata malam, mun gode sosai.
Ba'asi ya gabata mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karama rayuwa albarka.
Amin, amin summa amin.
Amin ya rab, amin.
Allah ya sa kuma ƙarshen rayuwa ta zamanto da shahada.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Amin.
To wannan ba shi malam al'umma ya danganta kiran muga kullum ga iyayenmu da kuma manyan malamanmu.
Na'am.
Wannan manyan manyan littattafai suna nan a kantocinsu da kuma zawuyoyinsu. To dan Allah dan annabi su taimaka su gaya ma al'umma gaskiya akan wannan al'amari wanda yake bayyana. Kullu yaumin wannan al'amari dai malam yana ta bayani, kullum za ka ji cikin littattafai ne manya-manyan littattafai wanda suke ba wani wanda yake da shakka a kansu. To amma kullum mu wannan al'umma ta ƙasar nan tamu ba mu da wata matsala bayan iyayenmu malamai. Kullu yaumin mutum sai yi magana, in ya faɗi gaskiya sai ya riƙa tunanin al'umma za su zarge shi. Bayan kuma Allah ta'ala shi ya wakilta shi da cewar ya gaya ma al'umma gaskiya. Wani mutum zai yi koma ga cewar gara ya yi ma Allah ƙarya da ya gaya ma al'umma gaskiya ya ba abin da zai musu don gudun cewar za a ce wane ya zama ɗan kaza.
La hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah.
Rana zai je inda ɗan kazan nan ba shi zai mai amfani ba, iya gaskiyar da ya faɗa shi ne wannan zai masa amfani.
Haka yake.
Wannan al'amari muna ƙara kira ga iyayen malamai su taimaka su gaya ma al'umman nan gaskiyar abin da yake gudana.
Ahsantum, ahsantum,
Assalamu alaikum, ana alfana lafiya daga Suleiman.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ahsantum, muna godiya sosai.
Muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Mudakhala jamila.
Lallai wannan jawabi ne mai muhimmanci sosan gaske.
Ahsantum. Na'am.
Akwai saƙon Malam Ahmad Tijjani Barnawa, yake cewa malam rashin hujja ce muna kare manzo da iyalansa, su kuma suna kare sahabbai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To mune muku barka da shigowa.
Barka da alhamdulillah, daga Maiduguri.
To daga Maiduguri kenan ko? To bismillah.
Ni abin da nake so in tambaya
Na'am.
shi ne ya sa Wahabi din ba sa so Imam Ali, me dalilin su? Idan abu a hade da abin annabi sai sun sokar da darajarsa, me nufin su ne kuma me ne wanne addini suke?
Ahsantum.
Idan ne martaban Sayyidina Ali ne su a wajen su ba komawa, amma in dai Mu'awiya ne kuma za su daga Mu'awiya, amma inda Sayyidina Ali ne ba za su iya su girmama ko kaɗan ba. Me ne wanne hadisin ya sun gani Mu'awiya ya fi Sayyidina Ali? Akwai wani hadisin da ko da ife akwai ne?
Eh, tambaya ce mai kyau sosai.
Lallai wannan ya kamata a ce sun ba da amsa a kai.
To muna godiya sosan gaske daga Maiduguri kenan.
Muna godiya sosai daga Maiduguri.
Shi ainihin Malam Ahmad Tijjani abin da yake so ya karkare shine cewa su kamar mabiya Ahlul Bait suna kare manzo ne da iyalansa, su kuma suna kare sahabbai, shi yasa suke cewa muna zagi Allah, muna zagi wato a ƙoƙarin kare annabi da iyalan gidansa sai suke cewa ana zagin sahabbai.
Na'am. Na'am. Ok, na'am. Eh, sosai. Na'am.
To kamar yanzu ko wannan bayan da kuka yi, an dararwa Imam Ali da yaƙi A matsayin cewa ana neman fansar jinin Usman.
Alhali kuma ba. Ahsantum. A gani, a Gani. Usman. Ka gani.
To kaga yanzu su wasu waɗanda suke ganin cewa Mu'awiya kada a ce yayi kaza, kada a ce yayi kaza, ba za su so su a bayyana wannan abun ba.
Gashi kuma wanda yake faɗa masa cewa kai ka san Ali da kai ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya kuke ba.
Kai ka sani.
Ka san Laraba ba gami tsakaninka da su.
Shi da kansa ya ce sadaqta.
Yanzu haka muna kuma tare da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ko kiran ya yanke ne?
No.
Assalamu alaikum. To wancan dai mun rasa shi, amma muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, masha Allah, barka da yamma, barka da ijtihadi.
Zaɓin masha Allah, da fatan kun wuni lafiya.
A lafiya kalau, ina gaida kai da kuma Shehu Muhammad Ali. Muhammad ne ke magana daga Abuja.
To Malam Muhammad daga Abuja, na'am, bismillah Malam Muhammad.
Wannan lokaci, na'am.
Yawwa, ai wato ni nawa bayanin da zan yi a zube, wato wa'annan basalafe ko umawiya dai za a ce.
Na'am.
Su wannan duk wanda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa sai da ya kuka kan wannan abun ta auku. Kan wannan waƙiyar ta auku, a kashewa ne, a kashewa ne, sai da manzo Allah yayi bayani har yayi kuka suna gani. To shi kuma sha'anin ɗan adam, Allah ya riga ya jarrabe su, Allah ya ba su jarraba ba su ci jarraba ba. To yanzu rashin cin jarrabawa nan da suka biye wa shaidan ɗin, shaidan kuma yake tafiya da su har gobe. Idan duk muminin da zai je ya ce ya sa baki ya ce a'a, to shaidan zai yi aiki tukuru akan sai an hallaka mai gaskiya ɗin nan. Saboda haka su suna tafiya ne a tafiyarsu na bata, wadda sai Allah kaɗai ya san inda za su tsaya. Don duk mutumin mai son gaskiya wanda yake ya san lallai gaskiya, ya san in an fara magana maka an san lallai tabbas an zalunci Ahlul Baiti, an zalunci iyalan gidan Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ki bin abun da yake a bi, aka bi abun da yayi hani akai.
Haka yake.
Kuma wa'annan mutane saboda son duniya, tun da gashi dai ga yanzu nan wanda ya ce a'a ni fa in kana so in jiye maka sai ka ban duniya, sai na zama gwamna. To abin da muke fama da shi yanzu gashi a nan, ko a siyasar mu na nan ma gashi da abin da muke fama. Za ga malami ya rufe ido. Ko jiya na ga da wani malami ya ce ya haɗa uwar mu'mine Aisha da wata mata Aisha, wai ai ita ma kamar ni, abin ba daɗin ji matan.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka mu dai abin da muke magana a nan shine, Allah mun gode maka, Allah ya nuna mana hanya mai kyau, Allah Ubangiji ya sa mai rabo shi ma ya gane ya bi.
Amin.
Wanda kuma ya ji ya ce ne yadda, to shi ya sani daman wannan ce an gaya masa kuma ya faɗa. Allah ya saka su Sheikh Muhammad Ali da sauran malaman sun riga sun bayani, ko a lahira ga sunan shaida ne, ko wa Allah na gani sun yi bayani.
Haka yake.
In ka ga in yayi maka kabi, in bai maka ba ka tafi. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Ahsantum, muna godiya Malam Muhammad.
Amin. Mun gode sosai gaske Malam Muhammad daga Abuja, Allah saka da alheri.
Gida insha Allah. Ahsantum.
Kuma ina ganin da jawabin Malam Muhammad ne za mu yi ban kwana da masu kallon namu.
Lokaci yayi ko? To masha Allah, muna gaishe da kowa. Malam Jamil, abin da zai iya faɗa kenan insha Allah.
To alhamdulillah, shukran.
Afwan.
To masu kallon mu masu girma, sai dai ku tarbe mu a sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana. A nan ne za mu yi ban kwana da ku saboda ƙurewar lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.